رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka sani, muna amfani da munasabar mutuwa domin tuni da wa'azantarwa, domin duk wanda mutuwa ba ta yi mishi wa'azi ba, to babu wani abu da zai mishi wa'azi a rayuwa. Don haka, kamar yadda muka wato wuni da wannan labari na rasuwan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari, to kamar yadda sunna ta tanada shi ne wato za mu ce inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman faltasbir wal tahtasib. Da haka ɗaukakin al'ummar musulmin Najeriya da iyalan Buhari dukkanin su muna musu ta'aziyya, Allah Ubangiji ya gafarta mishi kurakuran shi, Allah ya kuma wato sa shi a cikin aljanna. Da haka muna jan hankali wa al'umma waɗanda suke ganin shugaba, tsohon shugaba ya zalunce su ko bai kyauta musu ba, wasu suna tsinuwa, wasu suna mai fatan ya shiga wuta. Kar ku manta cewa fa yau in ya shiga wutan nan babu abin da za ta ƙare ku ko ta amfane ku. Kuma wannan rashin tarbiyya ce ko dan shekarunsa, tunda ba mushriki ba ne, ba a kafirci ya mutu ba, musulmi ne dai mai kurakurai da saɓo. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi, tashi ta ƙare tun da ya riga ya mutu. Amma wannan rashin tarbiyyar da 'ya'yanmu na Hausawa suke ɗan arewa, wallahi Malam Musa, wannan abin da suke mutanen nan wallahi ba addini ba ne, babu tarbiyya a ciki. Da haka gaskiya ya kamata a ce ku ji tsoron Allah. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Annabi ma aka ce mishi zai mutu kuma su ma su mutu. Ku dinga tunawa kuma mutuwa tana iya ɗauke jariri kamar tsoho, kuma wataran za ku iya mutuwa. Ku ji tsoron Allah. Wannan abin da muke zagin shugabanni, ga mutum yanzu ya mutu amma kuna tsinuwa, kuna ja mishi azaba. Wannan abin wallahi jahilci ne da dabbanci. Da haka gaskiya Malam Musa, ka miƙa ta'aziyya kuma ka yi musu nasiha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Farko zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To muna dai miƙa ta'aziyya ga shugaban ƙasar Najeriya, shugaba Buhari, da iyalan shi da ƴan uwa duka. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi kurakuran shi.
Amin.
Allah sa an huta. Kuma da wanda suke zagin shi, shi dai yanzu ya bar su. In ma ya abin kirki to, in ma bai ba to, abin da ya kamata su mishi dai addu'a. Tunda dai musulmi ne, kuma dai ɗan adam wannan mai kuskure ne.
Gaskiya.
Eh. Wanda dai jama'a ta kamata su gane mutuwa dai hanya ce, kowa kuma sai ya bi ta wannan.
Gaskiya ne wannan.
Ka gani. Da wanda ke son shi da wanda ba son shi, dai shi yanzu ya koma ga Allah. Nan kamata ya mutane su ci gaba shi da mishi addu'a. Kurakuran na tsakanin shi ne da Allah. Ka gani, shugaba ba mishi irin nan addu'a. Wani zai ta baki na kenan, amma dai ga wannan ziyarar babban malami na, ba ma sai na muku bayani kan shi ba dai, tunda dai shi duk duniya da an san shi ko ina ma, ba sai an bayanin shi ba, ga nan.
To.
Ya gaito ni yau na zo wajen shi.
To.
Babban malami na, masha Allah.
‘Yan uwa, kamar da kuka ji saƙon ta'aziyya daga Malam Musa, kuma Malam Musa ba a Najeriya yake ba, mutumin Nijar ne, amma saboda uwa ɗaya uba ɗaya muke, ya miƙa wannan ta'aziyya da kuma nasiha. To ya kamata al'umma ku gane cewa za mu yi amfani da wannan dama masu irin zage-zage tsakanin mutanen Nijar ko Najeriya.
Najeriya.
Wannan rashin sanin addini ne.
Ƙwarai.
Amma za ga duk masu addini da na Ghana da na Nijar da na Kamaru duk ɗaya ne.
Ɗaya ne.
Ba ma a fiye magana wai wannan ɗan ƙasa kaza ne, a'a, kawai addini ake kalla da alaƙar sunna.
Sunna ba.
Da haka gaskiya dole ga suna irin wannan zage-zagen ko wannan yana ɗan ƙasa kaza ne, wannan abin duk rashin sanin addini ne. Da haka alaƙar addini ta fi ta ɗa da uba, ta fi ta jini da komai. Da haka gaskiya ƴan uwa ku ji tsoron Allah, ku dinga tunawa da mutuwa. Masu zage-zagen nan ku ji tsoron Allah. Fitina a kwance take, ba batun ƙasa ake ba, ƙasar da ana shirka da biɗa mai amfanin ta, ana yanzu magana addini ne.
Addini ba.
Haƙƙi na ɗan uwa da ɗan uwa musulmi. Kai, wato amma fa yanzu za a dawo mana da wuta, mu nan ba irin matsalar Najeriya ba ce, tabbas ina da aƙida yanzu za a dawo da ita.
An dawo da
Kun gani ko? Na gaya muku.
Ba kan Najeriya ba.
Yauwa, ba kamar mu Najeriya ba. Yanzu unguwarmu an ma cire transformer ɗin daga cewa za a ɗauka a je a gyara ko a haɗa 250,000 ne ko na in between dai shikenan.
Idan ta kuka
Yo wani duka mutanen zuciya ta mutu, ba na ƙyale su ba su ji zafin ba saurayi ciji mutum.
A tausaya masa. Ya zo da yara ƙanana.
Sai a hankali. Da haka gaskiya a ƴan uwa musulmi, wallahi wallahi Uwantaka ta addini ta fi komai daɗi. Ka ji kana ƙaunar mutum saboda Allah, yana ƙaunar ka saboda Allah. Ka gane? To da haka wannan nasiha da aka yi muku, ku tsaya ku dube ta. Zage-zage a social media wallahi ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Wallahi zagin manyan mutane musamman da suka mutu. Buhari yana da kurakuransa a matsayinsa na shugaba. Amma ku sani mutuwa fa, kamar yadda Malam Musa ya faɗa, hanya ce kowa sai ya bi ta. Almautu kuma babu ƙofa ce, dole sai ka shiga. Shi sa fa wato wani mawaƙi yake cewa law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya walakinaha tufna wa yafna na'imuha wa yabqa adh-dhunub wal ma'asi kama hiya. Yace inda duniya ana tabbata a ciki, ya ce to wallahi da Annabi Muhammad ne zai dawo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda Allah ya fi son Annabi Muhammadu. Sai ya ce sai dai mai duk wani daɗi na duniya da kake gani zai kare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce kullu man alaiha fan.
Zai kare.
Haka ɗan uwa, Allah mu ji tsoron Allah. Ya kamata Malam Musa ƙara jan hankali akan masu irin zage-zage ko nuna bambancin ƙasa da sauransu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To shi dai yanzu shugaba dai Buhari Allah ya amshe shi. Kuma yanzu kaga yana da baya. Shi kuma ya bar baya shi ma sosai. Kenan bayan shi ba za su jin daɗin zage-zagen namu da ake. Kuma duk wanda zage mahaifin wani ko zage wani, shi ma abin zai zaga kan shi. In aka mishi ba zai jin daɗi ba.
Gaskiya ne.
Ko ka gani. Kenan in kai abin kirki za a yi maka shi. In kai lalata za ka ga za a maka.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Kamata ya mutane da in ka san ba za ka yi alheri ba, to kan bakin ka kake alheri. In kuma za ka yi alheri, ka yi magana. In kuma ba za ka yi alheri, to kan bakin ka kake alheri. Shi mai alheri. Ka gani da sai ka ɗauko kama kanka zunubi ga wuhi ba gaira wasa ba.
Gaskiya ne.
Yanzu wani da suke zagin shi wasu 'yan Nijar ne, wasu 'yan Ghana ne, wasu 'yan ina ne. Ka gani ba shugaban ƙasarsu ba ne, ba su abin da ya ba. Suna zage-zage suna kaza kaza. Ka ga wannan sun shiga.
Amma kuma 'yan Najeriya ma fa sun fi yawa masu zagin fa.
Sun yi wa ɗan Najeriya ba.
Akwai rashin tarbiyya ma irin ta mutanen mu.
To,
Hafa wanda ya mutu fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai rai ma ya ce kada a zage shi.
sallallahu alaihi
Ballantana mamaci ma hadisi ya tabbata ya ce la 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 tasubbu al, kada ku dinga zagin musu wanda suka mutu. Domin su tasu ta ƙare.
wasallam. Ka gani.
Amma wai yau rashin tarbiyya sai gani malamai ba su tsira ba, manyan mutane, 'yan siyasa, kowa duk bai tsira ba.
Tsira.
Wallahi wannan rashin tarbiyya, na rantsi da Allah Malam Musa, kusan a social media wasu 'yan Najeriya su suka ɓata mutanen Nijar.
A haka ne wannan tabbas ne.
Da duk ba a san wani mutum Nijar ya zo zagi malami ba ko zagi shugaba ba, amma advantage disadvantage rashin amfanin social media sai suke ji mutanen mu an saba a zagi malami a ci mutuncin wannan, kawai sai wannan abun suka tasirantu da irin wannan abun.
Sai bai sani ba gaskiya. Eh, a ci mutuncin malami, a ci mutuncin babban mutum.
Da haka wallahi ya kamata al'umma masu faɗan ƙasa ɗin nan, wannan yana zagin ƙasar wannan, wannan yana kuɗin goro, wannan abun wallahi babu wayewa. Ko da baka da ilimin addini akwai abin da bai kama da hankali ba.
Ƙasa kaga ta Allah ce, ƙasa ta Allah ce.
Ta Allah ce, yauwa.
Mutum bakin ƙasar shi inda ya mutu an sa shi kabarin nan shine bakin ƙasar shi ne kenan, ita ce ƙasar shi.
Yana gadar da ita ga wanda ya ga dama. Shikenan. Allah ya ce dama daga cikin ƙasar muke kuma cikin ta za mu koma.
Can za mu koma a gani. Mu dinga kiyaye.
In wani an mai nasiha sai ya ce wai shi ji yake wai shi za a gaya wa Allah, shi za a ku tafi masallaci mana ku nasiha.
Eh, haka ne. Eh.
Kaga izgili ne wannan fa suke ba.
Gaskiya ne.
Mu ma da kuke ganin mu duk shababu ne kawai dai mun zaɓi ba Allah ne ba.
Ba haka ne, haka ne da haka ne gaskiya.
Ko ba haka ba ne? To amma wai zai ga mutum yana ta ma izgili kamar wani tsoho ya ɗauke ka, ba wai tsofaffi ba ne ba.
Eh, eh.
Matasa ne fiye da kuke tunani.
Mashi kari da kuke tunani ba haka nan ba ne ba.
In gayin ne za mu iya yin shi mu tsuke. Duk wani abu da kuke na rashin mutunci za mu iya yi ta, amma muka zaɓi cewa mu bi Allah saboda mu haɗu da Allah lami lafiya.
Ba mu lafiya ba.
Ko ba haka ba?
Haka ne azabta, haka ne.
To da haka wallahi kun ga yanzu a yau ziyarar da Malam Musa ya kawo mu wannan satin nan, a cikin wannan satin muka kammala karatun littafin mu na Ta'alimu Sibyan Tauhid na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab.
Na mun ga satin muka kare shi. Mun ga satin muka kare shi.
To mun ƙare littafin a Umar bin Khattab, masallacin Umar bin Khattab. To wannan farin ciki da nake ji da kuma haɗe da ziyara yau yau ɗin nan aka haɗa gayyatin na gayyato Malam Musa ya zo.
Yanzu yanzu ga kuma bayan magariba ya ce wani da na so ba zan zuwa ba kuma na ce dole ne in je in kai maka ziyara nan dole ne.
Ka gani? To haka ake. To wannan shi ta ce gayyatar bazata ne masa kuma ya zo, aka zo aka yi zumunci, Allah ne kaɗai ladan da za a samu, aka tattauna, aka yi fira kuma aka yi maganganu na addini.
Na addini.
To haka in ɗan duniya ɗan duniya ne aka haɗu, duk sanda aka haɗu magana banza ce za a yi.
Maganar banza ce za a yi. Allah dai
Shi ne aka ce me kalan amarya kalan ƙawayenta.
kawai kawanta. Allah dai tsare mu.
To Allah.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.